Gane manzala sallama ba gama garin mutum ba ne. In za ka yi magana akan annabi sai ka nutsu. Shi yasa duk wanda suka yi karatu a zaure sun san a zaure ba a cewa annabi ya mutu, ko ana faɗa sai dai a ce yayi wa fati ko ya faku. Haka ake cewa yayi wa fati ko ya faku. Saboda duk magana da zaka faɗa game da annabi sallama sai da ladabi a kanta. Saboda ba irin kowa ba ne shi. Wani sai zo ya ce wai annabi mutum ne. Eh, mun yadda Allah ya shi a cikin jinsin mutane, amma irin ka a'a, ba irin ka ba. Kai kana ƙarya, shi baya ƙarya. Kai za ka iya cin amana, shi baya cin amana. Kai kana laifi, shi baya laifi. Shi kullun gani yake a cikin ni'imar Allah yake, kai kuma kullun gana ganin akwai abin da Allah bai ma ba. Ya za ka da kanka da shi? Manzo Allah idan ya juya baya zai kabbara sallah, yana ganin daga ta baya, hadisai ingantattu, yana ganin na bayansa wanda ya dan zamo da wanda ya kauce. Kai kana yi? Ba ka yi. Manzo Allah na mai wahayi, kai ba ma wahayi. Yana da khasa'is, kai ba ka da wani khasa'is. Manzo Allah ɗabi'unsa gaba ɗaya alqur'ani ne, kai ɗabi'un ku duka qur'ani ne. Manzon Allah dukkan annabawa da za su dawo wannan zamanin sai sun zama daga cikin mabiyansa. To kai wa mabiyanka an go kuma akwai wanda ba su yarda da kai ba. Duk malanta ko kai ne limamin juma'a go akwai wanda ya gani kai shashasha ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi kowa ya yarda da shi. Kai har arna sun yarda da annabi sallallahu alaihi wasallam. Arna suna faɗa cewa as-sadiqul amin. Wani bawan Allah da ya rubutu akan mutane 100 wanda suka fi kowa kima daraja, ai ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ma yayi bayani kuma ya ce problem ɗin da duniya take ciki, da za a samu annabin musulunci a bashi kofin shayi, kafin ya gama shan kofin shayin nan ya gama warware matsala. Kai kuma matsalar ka da matarka ma yanzu ta ƙi ci ta ƙi cinyewa wajen shekara 2. Amma ya zo ka ce wai da kai da annabi ɗaya ne, ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Eh, Allah ya yi shi a cikin jinsin ɗan adam. Kuma ai ka san ko a cikin gidanku akwai wanda ya fi ka. A cikin gidanku ma akwai wanda kai da shi ba ɗaya ba ne. Wani ya fi ka a shekaru, wani ya fi ka a haddin Qur'ani, wani ya fi ka a ilimi, wani ya fi ka a boko, wani kuma ya fi ka a kuɗi. Kaga duk tilawa kan ya fi ka kuɗi kuma ai dole. Haka rayuwa take. Manzala sallama shi kuma ya fi kowa, duk halittun Allah ya fi kowa. Ya fi annabi Adam, ya fi annabi Musa, ya fi annabi Isa, ya fi annabi Dawud, ya fi annabi Ibrahim, duka ya fi su. Shi sa annabawan Allah an gama ware su, to waɗanda suka fi kowa kima su ne ulul azmi minar rusul. A zance mafi inganci su biyar. A cikin biyar ɗin nan biyu sun fi, shine annabi da annabi Ibrahim. To shi kuma annabi Ibrahim manzo Allah yana saman sa. Kai ko yanzu a unguwar kuma ka san akwai wannan ya fi ni tsoron Allah, ya fi ni ilimi, ya fi ni a wajen Allah. Shi kuma manzo Allah duk duniya babu wannan, ya fi kowa. Haka in za ka yi magana da shi dole sai da dabi, dole sai ka kimama, sai ka zaɓi lafuzzan da suka dace. Ko mahaifinka yanzu za ka yi magana sai ka zaɓi lafazin da ya dace, haka ne ko ba haka ba? To manzo Allah sallallahu alaihi shi ya fi cancantar ka samu lafazin da ya dace ka kira shi da shi. Allah tabaraka wa ta'ala fa kullun na sha faɗa, sai da ya koya mana hatta kiran annabi yadda za mu kira shi. Duk inda ga Allah ya sa harfin nida, ya kira annabi da ya kaza ko ya ayyuhal kaza, to za ga baya kiransa ya Muhammad, ba zai ci haka ba. Tare da annaba da yawa yayi ya Nuhu, yayi ya Musa inni istafaituka bi risalati wa bi kalami, yayi wa qulna ya Adamu uskun anta, ya Nuhu bi salamin minna. Duk ya kira su ya Isa, ya kaza, ya Ibrahim arid an hada, duk ya kira su da wannan. Amma shi bai taɓa kiransa ba sai dai ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'alal qital, ya ayyuhan nabiyyu, sai ce jahilul kuffar wal munafiqin, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka. Haka yake kiransa, ko ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ko ce ya ayyuhar rasul la yahzunuka alladhina yusari'una fil kufr, ko ya ayyuhal muddaththir, ko ya ayyuhal muzammil. Haka baya kiransa da sunansa. To Allah ma ya koya mana yadda za mu yi ladabi. Mutane suka ki zuwa yaƙin Tabuka, suka zo suka ba manzon Allah uzurin ƙarya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. Musulmi, Wato abun takaici ne. Shi yasa sai na Umar yake cewa kai wa kanka hisabi kafin ka je lahira a yi maka hisabi. Wato abun kunya yana da yawa. Yanzu wannan fa kamar ba barista ba lokacin da yake magana akan janibin manzan Allah. Amma yau ya manta manzan Allah, ya juya ba baya. Kuma yanzu maganganun da ya ce ba a faɗa ɗin shine Lawan Triumph ya faɗa. Ya ce in za ka yi magana, ya ce ƙarshe ka ce duk mutumin da ya yi karatu a zaure, ya ce ba a cewa manzan Allah ya mutu, sai dai a ce manzan Allah ya faku ko ya yi wa fati. Da Allah ‘yan uwa, ku dawo da hankalinku a wajen karatu. Ku dawo. Yanzu sai ka saki manzan Allah saboda son zuciya. Shi yasa Allah ke cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Shin baka gani ba ya Rasulullah wanda suke riki ubangijinsu da son zuciyarsu? Yaya za a yi ka saki manzan Allah? Ka kama mutumin da ka tabbatar abin da ya faɗa ba daidai ba, ka yayewa, ka koma bayan wani fasiki fajiri wanda ba zai amfane ka da komai ba duniya da lahira. Ka saki wanda shine gatanka duniya da lahira. Ka kama wanda ba zai amfane ka da komai ba duniya da lahira. Barista ina hankali? Barista ina hankali? Ina ilman? Yanzu ina ka dubi magananka wannan, a ɗauko maganganunka da kwana biyu uku nan kake ta yi. Allah yanzu sai mun je lahira. A yanzu ma mun yi maka hisabi. Gashi daidai yanzu wannan magana. Yan uwa, da Allah ku kara ji kafin in sa muku maganan Lawan Triumph kabo da kabo.
Mutane su ringa gane manzala sallama ba gama garin mutum ba ne. In za ka yi magana akan annabi sai ka nutsu. Shi yasa duk wanda suka yi karatu a zaure sun san a zaure ba a cewa annabi ya mutu, ko ana faɗa sai dai a ce yayi wa fati ko ya faku. Haka ake cewa yayi wa fati ko ya faku.
To kun ji.
Saboda duk magana da zaka faɗa game da annabi sallama sai da ladabi a kanta.
To.
Saboda ba irin kowa ba ne shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani sai zo ya ce wai annabi mutum ne. Eh, mun yadda Allah ya shi a cikin jinsin mutane, amma irin ka a'a. Ba irin ka ba. Kai kana ƙarya, shi baya.
Yanzu yan uwa kun ji? Yanzu kun ji yan uwa? Yanzu kun ji abin da ya faɗa. Ya ce shi yasa duk wanda kaga ashe la dubba dama asali a wajen mu yake. Ya ce duk wanda ya yi karatun zaure baya cewa manzon Allah ya mutu, sai dai ya ce ya faku ko ya yi wa fati. Saboda in za ka yi magana manzon Allah dole sai ka koyi ladubba. To yanzu da bari mu ɗauko Lawan Triumph kuma mu sa masa a yau. Bari mu ɗauko Lawan Triumph. Me yake cewa? Yanzu karatu su kutum ya ce sai an nemi 'yan Islamiyya ma an koya musu su dinga cewa manzon Allah wa iyazu billahi wa iyazu billahi, su dinga su jingina wa ma'aiki cewa kalman ya halaka. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu bari sai mun je lahira. Wallahi alazim, kai kanka ka san matsayinka yanzu a wajen Allah. Jama'a ku ji ga abin da Lawan yake magana. Ku ji abin da kuma barista a jiya lokacin da hankalinsa a kwance yake magana. Ku ji kuma yau abin da kuma muke tuhumar Lawan Triumph na rashin kunya da rashin ladabi da ya dangana wa janibin manzon Allah. Ku saurara.
Wa qala subhanahu, Allah mai girma da buwaya ya ce kullu shay'in halikun illa wajha, kowane abu da ka sani zai halaka in banda fuskar Allah, ma'ana in banda zatin Allah subhanahu wataala. Ko a ce halaka, ko a ce mata, ko a ce fan ya ƙare, duk ɗaya ne. An gane ko? Mun sha faɗar wannan. A gargajiyar Bahaushe, kalmar mutuwa ta ne masa nauyin ya faɗe ta ga manyan mutane. Ba zai ce annabi ya mutu ba, sai dai ce annabi ya faku. To amma a Larabci, da ka ce ya mutu, da ka ce ya yi wafati, da ka ce ya halaka, duk ɗaya ne.
Inna lillahi wa inna raji'un.
Ana.
Ana iya cewa annabi ya halaka, ana nufin ya mutu, ana nufin ransa ya bar gangan jikinsa.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata.
Ana iya cewa annabi ya yi wafati, duk ma'anar ɗaya ce. Ubangiji ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata mayyitun. To haka ne ya ce wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka. Hakika Annabi Yusuf ya zo muku tuntun tale tale. Allah yana gaya wa Yahudawa bil bayyinati, da hujjoji mabayyana. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi, ba ku gushe ba cikin kokwanton abin da ya zo muku da shi, hatta iza halaka, har sai da ya mutu. Qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, sai kuka koma cewa alhamdulillah Allah ba zai sake turo Allahu man huwa musrifun murtab. To da haka dai kalmar halaka da kalmar mata da kalmar tawaffa duk ma'anarsu ɗaya ne a larabci, kuma ba mustahili ba ne gaya wa annabawa su.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ina fata an gane. Wannan yana daga cikin lafuzan da idan ba a karantar da mutane su ba a makaranta, shi ke jawo in wani ya faɗa wata rana wasu su yi masa tunzuri su ce baya son annabi, baya ƙaunar annabi. Ga su kuma duk sun zo a cikin ayoyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba wata kalma da za ka gaya wa annabi ta girmamawa da ta kai wacce Allah ya gaya masa. Allah ya fi kowa sanin girman manzanninsa, shi yasa ya ce Allahu a'lamu haifu yaj'alu risalatahu. Allah shi ya fi ku sanin inda zai aje.
Mutane su ringa gane manzala sallama ba gama garin mutum ba ne. In za ka yi magana akan annabi sai ka nutsu. Shi yasa duk wanda suka yi karatu a zaure sun san a zaure ba a cewa annabi ya mutu, ko ana faɗa sai dai a ce yayi wa fati ko ya faku. Haka ake cewa yayi wa fati ko ya faku. Saboda duk magana da zaka faɗa game da annabi sallama sai da ladabi a kanta. Saboda ba irin kowa ba ne shi. Wani sai zo ya ce wai annabi mutum ne. Eh, mun yadda Allah ya shi a cikin jinsin mutane, amma irin ka a'a. Ba irin ka ba.
To yanzu dai kun ji jawabi yan uwa musulmai. Yanzu wannan barista baka kafa kanka hujja ba. Me za ka je gaban a ranar kiyama, me za ka je ka gaya wa Allah? Me za ka gaya wa manzon Allah? Gashi dai abin da ake tuhumansa din gashi ka faɗa. A ladabi ba a gaya wa manzon Allah ya mutu ma, balle ya halaka. Ka duba fa, balle halaka fa, kalmar halaka fa ya jingina wa manzon Allah. Kuma daga bakara hannasi ba inda Allah ya kira manzon Allah da halaka da sunan mutuwa. Daga babu shi kwata-kwata. Ni a duniya ma a rayuwa na ban taba jin mutumin da ya jingina wa manzon Allah kalman halaka da sunan mutuwa, ni ban taba ji ba. Sai a wajen wannan sinanne la'ananne murar albarka. Kalman halaka fa. Ai larabci tana da hankali. Manzon Allah yana cewa ku so kalman larabci saboda abu guda uku. Ku so yaren larabci saboda ni annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam balarabe ne. Kaga kankan kenan. Shi yasa ya fi kowace yare fasaha da ladabi da biyayya da sanin ya kamata. Kalma ƙwaya ɗaya tana iya ta fito da ma'ana ɗarurruka sai larabci. Sannan manzo Allah ya ce ku so harshen larabci saboda littafin da aka saukar min alkur'ani da harshen larabci Allah ya saukar da shi. Alif lam re tilka ayatul kitabil mubin inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Har Qur'ani da larabci aka saukar da shi. Sannan manzo Allah ce abu na uku, a ranan kiyama ko menene yarenka, in ka tashi a ranan kiyama da larabci zaka tashi. Yare ce mafi girma, yare ne mafi daraja, yare ne mafi fasaha. Ya za ka dangana wa manzon Allah kalman halaka, wanda in aka ce uban Lawan Triumph ya halaka, wani zai ji ba daɗi. Amma da yake shi ɗan iska ne murar albarka, ya gaya wa manzon Allah ya halaka, bai dame shi ba. Amma yanzu in nace baban Lawan Triumph ya halaka, sai ya ji haushi. In nace malamin Lawan Triumph Jafar ya halaka, zai ji haushi. In nace malaman Lawan Triumph Jafar da Albani sun halaka, ba zai ji daɗi ba. In nace Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim sun halaka, ba zai ji daɗi ba. In nace Ibnu Abdul Ha'ir, Ibnu waye sunansa Abdul Wahab ya halaka, ba zai ji daɗi ba. Amma an jingina wa manzon Allah kalman halaka, da yake shi sinanne ne, ɗan zani anguwa ne, baya kishin manzon Allah. Amma yana kishin wani ɗan iska kato marar albarka, la'ananne, sinanne, Lawan Triumph. Amma baya kishin manzon Allah, baya kishin manzon Allah. In na ce shi wanda yanzu yake kishin Lawan Triumph ɗin, in na ce ubansa halakakke ne, ba zai ji daɗi ba. Amma ya jingina wa manzon Allah kalman halaka, amma ya fi kishin Lawan Triumph akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To in ba dan zani anguwa ba, wa zai yi wannan magana? Wa zai wannan? Ya za a yi arabu biyu? Ga inda manzon Allah ke, kuma in ka je ka dawo, ka je ka dawo, su da kansu sun tabbatar abin da Lawan Triumph ya faɗa dukka ya yi su'ul adab. Gashi dai yanzu ana zaman lafiya ya yi wannan karatu. Ya ce ba a gaya wa manzon Allah cewa ya mutu, sai dai a ce ya yi wafati ko ya faku, sai dai a ce manzon Allah ya faku, sai dai a ce manzon Allah ya yi wafati. Wannan shine tun da muka tashi abin da kunnenmu yake ji. Manzon Allah ya yi wafati, manzon Allah ya faku. Amma hadda dalawa ya sa shi wannan karatu, me zai samu a cikin wannan karatu? Tofi sukutum ya ɗauka, ya ce ya zama wajibi a karantar da ɗalibai a makaranta kalman halaka da kalman mutuwa da kalman awafati, ya ce duk ɗaya ne. Saboda wata rana sai gani mutum ya kawo kalman halaka ya jingina wa shugaban halitta, a zo a ce masa shi maki manzan Allah. Ji abin da shi fa Lawan Triumph ya faɗa. Shi kuma gashi yanzu barista ana zaman lafiya yake cewa ba a gaya wa manzan Allah kalmar mutuwa ma. Amma duk wanda ya je karatu a wajen wayan nan, to komai za a iya a gaya wa manzan. Ni ba shi ne ke ban mamaki. Wai musulmi ana maganan gaskiya, ka zabi wani ɗan iskan da ba zai amfane ka duniya da lahira. Yanzu dai gashi nan, idan za ka ji maganan baristan nan, duk wani masoyin manzon Allah bai wuce ya faɗi yanzu kalamun da ya faɗa ba. Amma yanzu ya manta da wannan karatu saboda son zuciya, ya zo yana goyon bayan wani sinanne la'ananne marar albarka, wanda shi cin mutunci ya sa a gaba. Kuma abin da zake ban mamaki, duk malaman da yanzu suke goyon bayansa ba su taba jin sun furta wayannan kalamu sun jingina wa manzon Allah ba. Ba mu taba ji. Amma yau sun fito sun saki manzon Allah, sun kama sha-sha-sha marar albarka. Kuma ko ka je ka dawo, duk magana ƙwaya ɗaya ce, wannan maganan dai su'ul adab ne. Kaga yanzu wannan shi yasa a yanzu ba sai an je lahira ba. Tuhasibu qabla an yuhasibukum. Shi yasa yanzu a Facebook za mu hau mai maka hisabi, ba sai ka je lahira an ɗauko, a'a babu, ba za a jira ba. An yanzu duniya yanzu kaga bai san yayi wannan karatun ba, ya manta ma watakila yayi wannan karatu. Kuma gashi yanzu abin da ya ce ba a yi din shine Lawan Triumph ya yi, amma yanzu kuma ya rufe ido ya saki gaskiya. Allah yana cewa wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyukfur. Mutum me zai baka?
Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Allah ya ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah ya ce wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Duk wannan ayoyin kuka ɗauke shi kuka ajiye shi a gefe saboda son zuciya, saboda dan kungiyarku, saboda dan manufarku ɗaya, kuka saki Allah, kuka saki manzon Allah, kuka saki addinin Allah. Yanzu sai kun jira wani ya ce muku ku kafirai ne ko mushrikai ne, ko in aka ce muku ku makiya manzon Allah ne ku ji haushi. A barista bai kamata ku ji haushi ba da an ce muku ku makiya manzon Allah ne. Babu wani alama da zai nuna karara kamar wannan, kamar wannan. Ai mutane ba dabbobi ba ne. Shi yasa ya za ku ji haushin maganan da mataimakin gwamna ya faɗa a Kano? A kun nuna ne ku kuka haska har suka fahimta. Kuma wasu dewa dubbai wanda ba su yi magana ba sun fahimta ku munafukai ne, ku fajirai ne, ku fasikai ne. Saboda me? Ba abin da ya kai gaskiya daɗi. Shi yasa aka cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi al-amin. Yanzu gashi a cikin wannan bidiyon nan kake cewa manzo Allah saboda girma Allah, saboda girmama manzon Allah da yake yi, bai taba kiransa da suna ya Muhammad ba, amma ya kira ya Adamu, ya Nuhu, ya Musa, ya Isa, duk ka karanta su saboda girmama janabin manzon Allah. Kuma Allah ya hane mu da mu kira shi da kowace irin suna. Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'dan. Kada ku dinga kiran manzon Allah yadda kuke kiran sashen ku da sashen ku, saboda shi Allah da kansa da ya halicce shi yana girmama suna ma yana girmamawa. Shi yasa in ka je na kiransa sai da ka ce ya aifan nabiyyu, ya aifan rasulu, ya aifal muzammil, ya aifal mudassir. Ka ji irin kiran da Allah yake masa. Amma duk wani annabi sai da Allah ya kira shi da sunansa mujarradi. Ya wannan wani fasiki ya zo ya zauna a kujera da sunan karantarwa, ya ɗauko abin da ba sallah ba, ba azumi ba, ba zakka ba, ba komai ba, in ya tafi lahira ba wanda zai tambaye shi akan wannan karatu, saboda cin mutuncin manzon Allah ya ɗauka babu sukutum, wanda duk duniya ina tunani ba wanda ya taba fasa wannan magana. Yake cewa kalman halaka da kalman mutuwa da kalman wafati duk ɗaya ne. Ya ce ba mustahili ba ne za a jinginawa annabawa. Habada Allah, Lawan Tayo me zai maka, me zai baka? Wallahi tallahi ire-iren ku kun bani mamaki sosai barista. Wallahi tallahi kamar kai, kamar irin Rijiyar Lemo kamar zero, wallahi zero, wallahi tallahi. A ce wai a ce har an bashi professor a hadisi. Professor ina, to ina zai zama professor a hadisi wannan wanda bai san martaban manzon Allah ba, ina zai zama professor? A man sani dai kawai sunansa, man sani ne sunansa, ba wani professor. Man sani, man sani Rijiyar Lemo, billahi ba wani professor a wajen. Ba professor hadisi bane, shine professor na makiya manzon Allah, amma ba professor hadisi bane. Dan mun karanta malamai profesoci na addini mun karanta. Allah ya malamai sun bamu irin su Muhammadu ibn Munkadiri, in aka kama sunan manzon Allah kuka suke yi, kuka suke yi hatta al'umma su tausaya musu. Akwai wanda shi bai ya karanta hadisin ma ba alwala. Akwai wanda in ya ji sunan mazala yana kuka har hawayensa su kare. Sunan in suka ji, sunan suka ji. Kuma ka jifa sunan kanta ita, sunan kadai, sunan kadai in aka ce Muhammadun Rasulullahi, in baka ce sallallahu alaihi wasallam ba, kai hasararre ne, kai mutumin banza ne. Karshe mala'ika Jibrilu ya yi addu'a Allah ya turmuza hancinsa zuwa ga wuta saboda baka ce sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin hadisin da ya zo ranar Juma'a, manzo Allah yake hawa minbari ya ce amin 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 sau uku. Da sahabbai suka ce mun ji abin da ka faɗa ba mu taɓa ji. Ya ce ƙwarai kwa lokacin da ka hau mimbarin nan a kowace martaba Jibrilu ya yi addu'a, ni kuma ya ce min in ce amin, na ce amin. Ya ce duk mutumin da aka ambace ka Bai ce sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya turmuza hancinsa zuwa ga wuta. Nabiyu rahmati, nabiyu taubati. Manzo Allah Jibrilu ya ce manzo Allah ka ce amin, manzo Allah ya ce amin. Saboda ba sinan ne irinsa a duk duniya. Sunan duk duniya ba wanda Allah ya wagata irin wannan. Saboda Allah wannan abun wasa ne. Wannan sunan abun wasa ne. Ka jingina masa kalmar halaka, sai da ya faɗa sunan ma'aiki fa ya ce za a yi a ce masa halaka. Ya jingina masa kalmar halaka. Saboda haka fa za ta zukuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Musulmai za mu tsaya a duniya dai ta gane izala wahabiyawa munafukai ne, fasikai ne, fajirai ne, tantiran makiya manzon Allah. Saboda duk abin da muke faɗa ɗin nan muna da ƙasar su da wanda suka yaki wannan abun lokacin Abdul Jabbar. Yanzu dai alal akalla baffa waye sunansa Alkasim Fatoro ya sauke nauyinsa. Wallahi sai na ga ina jin girmansa, saboda mu dama ba kiyayyen ko ba soyayyar annabi ita ce a gabanmu. Da ya furta cewa abin da Lawan Triumph ya faɗa ya ce bai kyauta ba, bai yi ladabi a janibin manzon Allah ba, ya ce ka gitta sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka kawo tinkiyoyi da kafirai, ya ce bai dace ba. Wallahi ko Allah mu za mu shaida cewa ya sauke nauyin ilimin da Allah ya ɗaura masa. Amma wannan fa kuka kasa magana. Amma lokacin Abdul Jabbar, oh ya zagi manzon Allah, ashe saboda ba cikin ku Abdul Jabbar yake ba. Wallahi alazim, billahi allazi la ilaha illa huwa, na yi rantsuwan da ba zan yi kafara ba. Da Abdul Jabbar ɗan izala ne, wallahi tallahi za su goyi bayansa, ba za su fito su kalubalance shi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za su kalubalance shi. Saboda mun gani ba ɗaya ba ba biyu ba, Dr. Jaki ya yi rashin ladabi, kuka goya masa. Shi Sani Rijiyar Lemon kansa ya yi rashin ladabi a janabin manzan Allah, ya ce iyaye manzan an kai shi kotu, wu aka je aka irin wannan nawa yanzu gashi nan wannan ya faru. Saboda duk abin da muke yi dan al'umma su fahimta, ko a yi wa Lawan Triumph hukunci ko kar a yi masa, ya riga ya zama sinanne a wajen Allah, ya riga ya zama sinanne a wajen manzan Allah, ya riga ya zama sinanne a idon al'umma, kuma zai mutu a wulakance kamar yadda Dr. Jaki ya mutu a wulakance tun da ya taba wannan kadai mu ya sai mu ishara, duniya ta gani. Da Idris Abdulaziz ya taba janabin manzan Allah, bai sake hankalinsa ya kwanta ba, bai sake samun lafiya ba, bai sake samun kwanciyar hankali ba. Zaman gidansa ma ya gagare shi, ya gudu ya bar gidansa ma. Karshe Allah ya zo ya wargaza shi, ya mutu. Shi ma abin da ya jira, abin da zai gani. Shi yasa duk munafurci mai munafurci sai saurara, istidraji ne Allah yake yi muku. Allah ta'ala Ubangiji Allah yana yi muku istidraji ne don ya kama ku kamuwan da babu kuɓuta. Ba mutumin da zai taba manzon Allah, Allah ya saurara masa. Muna da wannan yakini. Wallahi tallahi muna da wannan yakini, saboda mun ga dubbai irin ku Allah ya halakar da su cikin wulakanci da tozarci. Abu da za mu kara faɗa shine da yan uwa da idon lahi la ilaha illa huwa, karkata a makanci. Duk inda manzon Allah yake, ka je wajen. Duk inda manzon Allah yake, in ana rigima ana tsakanin manzon Allah da wani, baka koma bayan manzon. In dai kai ba ɗan iska ba ne, in dai kai ba ɗan zani anguwa ba ne, ba yadda za a yi ana rigiman kiyaye mutuncin manzon Allah ka kama wani katon banza wanda ba shi da wuta ba shi da aljanna, ba zai cece ka da komai ba, ka je ka saki wanda shi ne zai cece ka duniya da lahira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih sabaqa nasir al-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Subhana rabbika